Da dokokin zama da ƙa'idodin taro da kuma yanayin yadda taron zai gudana da jawabinsa wanda shi zai jawo abubuwan da za a ji duka. Kuma muna maraba da MC wanda shi ne yake shigowa yanzu. Jiya kun ji shi cikin talikin da ya mana akan faifar da ta gabata. To don haka ni ma ina isar masa da cewa ba makara ya yi ba, amma dai an fara yanzu. Shugaban zama, taro gare ka.
Masha Allah. Ko da yake ba ni zan yi maraba da baki ba. A waɗanda suka zo nan, manya-manya da suke high table. Ala ra'asihim shi mai gabatar da paper, a Sheikh Dr. Bashir bin Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya buga misali, wanda kuma shine kullum muke kira ga mutanenmu su rinka buga misali irin wannan.
Na'am.
Ya zo wurin taron nan on time, kan lokaci.
Na video?
Sai dai an ba shi haƙuri, aka ce ya zauna a ɗakin jira saboda halartar mutane ya yi ƙaranci.
Ya hasken shi ya wadatar. Eh, yana da haske haske.
Saboda haka jinkirin taron nan baya daga wurinsa. To kuma wannan shine muke so dukkan mutanenmu su rinka misaltawa idan aka sa lokaci, ya zama muna kula da ƙa'idar lokaci. Muna saka masa da alheri. Sannan ga shugaban Hilaqu Zikrullah na ƙasa, wanda shine yake hannun haguna, kuma muna maraba da shi da sauran manya-manyan baƙi da suka halarci wannan zama. A za mu so masu gabatar da faifa, yanzu ni an sa ni cikin tarnaki. Faifar dai an riga an ba ta awa 1, kuma kusan awa 1 ma ta tafi. To amma dai za mu so shi mai gabatar da faifa ya yi ƙoƙari wajen taƙaita jawabinsa a daidai lokacin da ya dace da faifar. Tunda awa 1 aka bata, ba za mu ce masa mun bashi mun rage masa minti kaza ba, za mu bashi 'yanci ne ya takura jawabin nasa don ya yi daidai da lokaci, don kar na gabansa ya zo ya rasa lokacin da zai gabatar da tashi faifar. Ba don haka bai mu bashi ƙofa har ƙarshen lokaci. Sannan kuma masu tambaya, za a yi regulating ɗin tambaya. Za mu so wanda zai yi tambaya, in zai yiwu, ya rubuta tambayarsa ya gabatar ma masu kula da wannan program ɗin don a karanta, a maimakon ya tashi kai tsaye ya yi tambaya. Ba tsoron tambaya mubasharatan ake yi ba, a'a, wani lokaci akan samu tambayar da bata dace ba daga wajen shi mai tambaya ɗin. Shi yasa akan so a rubuta tambaya, sai masu gabatarwa su cancance tambayan da ya kamata a amsa. Sannan kuma kamar yadda na gani, akwai wani abokinmu, ɗan uwanmu, a Sheikh Sayyid Tayyib dan Sheikh Musaddidu Jos, shine zai yi ta'aliki ma wannan ɗin. To ban sani ba ko ya iso, to za mu bashi shi lokacin da aka bashi, shi ma zai taƙaita da ta'alikinsa ɗan gwargwadon yadda zai wadace mu, lokacin zai wadace mu. Wannan shine kaman sharuɗa da za mu sa ko dokoki na wannan zama. Banda sauran sharuɗa da kowa ya riga ya sani, natsuwa da sauraro da rashin hayaniya. Idan an ka sa wayanka a silent ko a vibration, idan an kira ka, ka fita ka je ka amsa wayanka a waje, Kar ka amsa mana a nan ka kawo mana ruɗani tsakanin abin da mai gabatarwa yake faɗa da abin da muke fitowa daga muryarka. Allah ya sa mu dace. Maudu'in da aka ba wa, ko da yake kafin yi magana akan maudu'i, shi wanda zai gabatar da faifan nan baya bukatan a gabatar da shi inda aboci ne. A shi ne a Sheikh Dr. Muhammadu Bashir ɗan Maulana a Sheikh Tahir Usman Bauchi. A ma'arufi ne, malami ne, masani na addini, masani na shari'a, masani na lugar Larabci, mutafannini a fannoni mabambanta, wanda ya yi karatu na Alƙur'ani mai girma, ya haddace shi hifzan kamar yadda muka sani 'ya'yan shehi suna haddace Alƙur'ani tun suna 'yan yara. Ya kuma yi karatu na kwalejin Sheikh radiyallahu anhu, wato Markaz Sakafi al-Islami. Sannan ya tafi Jami'atul Azhar, ya yi karatunsa a can, ya mallaki digiri, ya mallaki master's digiri, kuma ya mallaki digirin digirgir. A gabatar da nabi kasan zai ba wa faifan haƙƙinta. Faifan topic ɗinta ta'alimu ɗariƙa Tijjaniya fi daw'il kitabi was sunna. Ana magana akan matsayinsu a cikin Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna kenan za mu ji ruwan hujjoji na maraji daga Ƙur'ani da hadisi akan duk wata gaba ta ɗariƙan Tijjaniya, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, daga wurinsa insha Allah. Wanda kuma wannan maudu'i ne mai muhimmanci wanda kowa yana bukatarsa saboda guguwan da ta taso take kaɗawa na makiya wannan tafiya. Allah ya sa mu dace. Da biyar su Sheikh, bismillah.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل ذكرا كثيرا وسبحه بكرة وأصيلا. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان. أما بعد, ‘yan uwa, da farko ciyaman na wannan zama a Dr. Sheikh Mahmud Kabir, Sheikh Ali, ciyaman na Hilakun Zikri Imam Sheikh Malam Ahmad Bakariya, da sauran shugaban malamai da dama da suke nan zama da Dr. Sheikh Adam Usman. Samu misali na lokaci kaza da safe da yamma da adadi na salatul fati, salatul annabi a duka ya inganta misali. Shi wannan mai sauƙi ne. Abubuwa a musulunci waɗanda suka zama wajibai su suke buƙatar tauƙifi, wanda dole yadda annabi, dole al'umma ta tsaya akan wannan. Misali, yau wani ba zai tashi sallah asuba ya raka'a biyu ce raka'a huɗu zai ba, ba zai yi ba. Wani tashi wajen yana shaɗin ibada ce magariba raka'a huɗu zai ba. Ko yana cewa wannan addini duk wanda ya rungumi ayyuka addini ta sallah shine ka kirkira, shine ka kirkiri sabon bidiya. Amma nuzuri ba ka ce wannan sharuɗa guda biyar da Allah akwai malami, akwai sahabi da aka lissafa shi kamar da lissafa masu ba addini ba ne a yau. Addini ba addini ba ne, ba da shi ake ruwa addini ba. To wannan kenan. Sannan wajen maganan in ya ce maka kaifiya da yaya annabi, Wajen kaifiya zamanin manzan Allah ma sallallahu da Allah in muna neman kaifiya, hujjan kaifiya na kirkiro kaifiya ta ibada, mu kirkira kanmu suna filfili, mu lizintar da kanmu su bayan annabi bai lizinta mana su ba, alqur'ani bai lizinta mana su ba, ko shanan musulmi su kirkiro su ba mu wasu auradai su lizinta mana su, annabi bai lizinta ba, qur'ani bai lizinta ba, ina muka samu wannan? Ba na suke ɗiban yan kallo ba, suke ɗiban jama'a ba, haka ne? Mu koma wa sahabban da suka rayu da manzan Allah ɗin, shin sun kirkira wa kansu ibadu ko ba su kirkira ba? To ga hadisi ingantacce daga Sayyidina Anas dan Malik wanda Bukhari ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito shi. Anas dan Malik yake cewa limamin masallacin Quba da annabi ya naɗa wa sahabbai, in ya zo wajen su sallah sai ya ƙara musu suratul ikhlas a kowace raka'a bayan karatun sura, sai ya ƙara suratul ikhlas. Ma mu suka ja da ba suka ce kai dakata, ba fa ka annabi ke jan sallah ba, ya za ka mana bayan da annabi ke bace? Ni ma na san ba haka yake yi ba. Wato abin da ake kira amdan fa'altu, da gangan ma ni ma na san haka. Sai ya ce musu to, suka ce masa to me yasa ba za ka mana ba? Ya ce a ba dole ne ku bi ni ba, kuna iya jayewa ku yi sallan ku kaɗai, amma ni ba zan canza ba. Da yake Allah sa ba salafawa ba ne irin bil mustalai mu'asir, sai suka kai karansa wurin manzon Allah. Da Allah ƴan uwa sun yi abin da ya kamata ko ba su yi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce kai, dan me ba za ka musu yadda suke so? Ce wallahi ya rasulullahi ba na so, ba zan iya ruku'u ban biya kulhuwa ba saboda tsananin son da nake wa kulhuwa. Annabi ya ce hubbuka iyyaha arkalakal janna. Son ka da kulhuwa da ya kai ka kirkirar wannan bid'a ta ibadan shi zai kai ka aljanna. Dan Allah jama'a, bawan Allah na ya ta yin farillai, annabi ya masa albishir da aljanna ba. Ya ta yin sunnoni, ya ta yin musabba, sai ran da ya kirkiri bid'ar ibada ta biya kulhuwan da annabi bai biya a sallah ba, ko ya biya? Sannan annabi ya ce son sa da kulhuwan nan shi zai kai shi aljanna. Sunnoni da yawa ya ce ba su kai shi ba, annabi bai ce su kai shi ba, sai ran da ya kirkiri wannan. Dan Allah jama'a, wannan ba hujja ba ne? A farilla ne ba ya ƙara kulhuwan. Ko da yake kwanan baya a Kaduna na ji wani limami irin na waɗannan, na ji shi ma ya ƙaro kulhuwan yana ƙarawa bayan sallah, bayan fatiha da sura. Na ce to yauwa ana tare kenan, jirgi ɗaya kwaso. Ya san ba suna annabi ba ne, sunan wancan limamin Quba ne, amma sai ƙara shi ma. Limamai da yawa ina jin suna ƴan salaf suna ƙara kulhuwa yanzu. Na ce to yayi kyau a sunan da ba ta annabi ba kenan. A taƙaice yan uwa, wannan kenan. Bayan sa akwai hadisin Bukhari har yanzu a wanda ya kawo na a kitabu tahajjud na Sayyidina Bilal ɗan Rabahi. Sayyidina Bilal, manzo Allah sallallahu alaihi ya kira shi, ya ce masa Bilal, wace ibada kake ne? Samitu daffana alayka fil janna. Muslim ya rawaito da samitu hashfana alayka fil janna. Naji dakka ko daffa dakkan alayka fil janna, na ji karan bugun takalmanka a gaba baina yadayya fil janna, gaba da ni aljanna, inji manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake ga Bilal, wace ibada ce kake yi? Kaga yanzu annabi yake so ya tambaye shi wace ibada yake yi ya kai shi wannan matsayi. Yace wallahi ba wani aiki ya Rasulullahi in banda cewa ni ka'ida ta ban zama ba alwala, kuma ko da yaushe na alwala dole sai na yi nafila raka'a biyu. Annabi ya ce to da wannan ne ka ci gaba da yi. Ƴan uwa, kaji Bilalu ya ƙirƙiri ibadar da Allah bai wajabta ta Alƙur'ani ba, ba inda Allah ya ce kar mu zauna ba alwala. Akwai inda ya faɗa? Ya dace iza qumtum ila salati, sai in mun miƙe za mu yi sallah, sannan ne fasilu wujuhakum ko? Amma shi a Bilalu a karatunsa ya ɗaura wa kansa lizinta har ya bar duniya bai zama ba alwala. Wannan ƙirƙira ne a ibada ko ba ƙirƙira ba ne? Kuma amsa. Ƙirƙira ne.
Ka taɓa wani karatu makamancin wannan, kamar shi ɗin ne.
Alwala ibada ce ko? Ya lizimta wa kansa abin da Allah bai lizimta ba, manzonsa bai lizimta masa ba. Sannan ƙirƙira na biyu kuma nafila bayan alwalar. Kowace alwala sai ya mata nafila. Kaga nan ma ya ƙirƙiri ibada ko bai ƙirƙira ba? Radiyallahu ta'ala anhu. Amma annabi ya ce albarkacin wannan ne ya gan shi a aljanna gaba da shi. An san cewa shine zagi na manzon Allah ko a duniya. Ba wai ana nufin zai riga annabi shiga aljanna ba ne, a zai wa annabi zagi ne.
Yadda aka saba yi sarki dama yana gaba da sarki ko? To ƴan uwa, wannan kenan na Bilal. Jama'a, dan Allah ga kankat na shakundum wajen kirkira na ibada. Wannan hadisi ba wanda ya kai shi. Shine hadisi muttafaqun alai wanda Bukhari ya rawaito shi a kitabus sawm, Muslim ya rawaito shi a kitabus siyam. Hadisin Sayyidina Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda shi da babansa. Abdullahi babansa ya masa aure. Ana ji yan uwa? Da ya shiga gida sai samu mata a turbuɗe kamar ba amarya ba. Ya ce me yasa me ki haka? Ta ce ina ya ce ai ni ba zauju lam yaqa lana firashan qattun. Ma da Allah da wannan miji bai taɓa taka shimfiɗa ta ba. To wannan ba kirari ba ne, ƙara ne. Amarya ta faɗi wannan, sai ya je ya same shi ya masa faɗa bai ji shi ba, sai shi to bare kai ƙararsa wurin manzo Allah. Ya Rasulullahi, ga Abdullahi nan yayi alƙawari, yayi bakaci, ba zai ƙara baccin dare ba har ya mutu, kwana sallah zai riƙa yi. Ba zai ƙara cin abinci da rana har ya mutu, wuni azumi zai yi. Ba zai ƙara kula iya, kullum sai ya sauke Qur'ani. In an ce Qur'ani annabi na da rai, duk abin da ya sauka a lokacin sai ya sauke shi, tunda bai gama sauka ba annabi na rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a kira mu shi, ce alam ukhbar annaka tasumu ad-dara wala taftir wa taqumu al-layla wala taftir wa taqra'u al-qur'ana kullah? Qala bala ya rasulullah. Kai ne aka bar labari kana azumin zamani baka shan ruwa baka fashi? Kai ne aka bar labari kana kiyamul laili baka yankewa? Kai ne aka bar labari cewa kuma kullum sai ka sake Qur'ani? Haka ne ya rasulullah. Yace a ya ma yawa, ka rage. Jama'a, shi wannan fa ba kirkira ya ba, yana ja ne da ashari'ul Hakim. Annabi ke ce mar ya isa, ce a wallahi ya rasulullah, ba dai kan san laifin mu yan kirkira ba. To ga wani ya kirkiran, sai ne wanda ya zo da shari'a ke ce masa ni nace ka ajiye ta, ya rasulullah, wallahi zan iya. Yace ya ma yawa, ka rage. Yace wallahi rasulullah zan iya. To ana ciniki ba, annabi yake son innal hasanata bi ashri amsal. Kullum wata ka riƙa azumin kwana 3, kaga ka samu 30 kenan, don kowanne yana da lada 10. Wata a sannan ka karanta Qur'ani a kowane wata kwana 30. Da haka ya ce masa sannan kuma ka riƙa bacci wani yanki na dare, ka riƙa kula iyalanka, ka riƙa bacci. Yace wallahi ya Rasulullahi zan iya fiye da haka, wannan ya kasa mu. Ba a ji ba, ashe kirkirar nan na da asali. Har ma ana ja da mai shar'antawa a ce ya Rasulullahi ni ya kasa mu, yana ka tsaya nan. Ashe ba jayayya ne na musu ba, a'a, kwaɗayin alheri ne, ko annabi ya ga kwaɗayin a jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa tun da ka matsa ka riƙa azumin kwana 2 a mako, ka riƙa sauke Qur'ani duk mako 2, kaga a wata kai sauka biyu, sauka biyu kenan. Sannan ka riƙa bacci wani dare, yankin dare kana kula iyali. Yace ya Rasulullahi, wallahi inni ajidu quwwa, ƙarfi nake ji ya Rasulullahi. Annabi yana murmushi irin murmushin sa na sallallahu alaihi wasallam. Yace Abdullahi, ta yi muka kana gani kaman kai ke jin wannan kabila, Allah ka tatulu bikal ayyam, ta yi kai tsawon kwana. Shi kuma a ka'idan manzon Allah bai taba cewa ta yiwu ba ta yiwu ba. La'allan annabi tabbas ne. Haka yadda sadu na biyo ta yiwu ka warke daga ciwon nan nasun wa yudarru bika akharun. Sa'adu bai da lafiya a Makka, annabi ya je gaishe shi, ya ce yayi wasiya da dukiyarsa duka, ya ce dai ba ka mutu a nan ba, za ka tashi. Shi ma hadisi ne Bukhari da Muslim sun rawaito shi na Sa'ad ne. Yace dai ka tashi waɗansu amfani da to Sa'adu bayan hirar nan sai da shekara 40 bayan annabi ya rasu. Abdullahi bayan wannan hirar sai da shekara 40 bayan rasuwar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a taƙaice Abdullahi ya ce fashadattu ala nafsi fashuddida alayya. Na tsananta wa kaina sai aka tsananta mu. Haka na ɗauki wannan nuzuri na ibada a ƙarshe kai a da ya matsa annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ka matsa kai azumin kwana 2 a sati. A wani gari sai ya zo wannan ma ya kasa mu. Ya ce to ka riƙa yin na fashin kwana ɗaya. Khairu siyami siyamu Dawud.
Sai Dawud.
Kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman ma. Ka riƙa yin azumin Annabi Dawud alaihi salam. Yayi azumi yau gobe shara ce zo ne ya ce kai ba za ka wuce nan ba, ka tsaya nan. La shay aksar min zalika, ka tsaya a wurin. Abdullahi ya ce ya Abdullahi ya ce ya laita ni qabiltu rukhsata rasulillah, ina ma na karɓi sauƙin da annabi ya bani. Fa shaddatu ala nafsi fa shuddida alai, ni na tsananta kan aka tsananta mun ne tsawon kwana yadda annabi ce da allaka ka zama mutum yake da Allah sai ta faru. Ya tsufa ya sunkuya, amma ba dama ya sha azumi. Ba ya ce ba dama in bai dan na yi riga na ɗauki alkawari a gaban manzon Allah Gashi al'umma ba sa azumi ba su yi laifi ba, amma ni wajibi na ne dan mai dan an shiga ba a fita, ba a ɗaro ta ɗariƙa, ba a ziyara.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Dan ashe ba san ba al'umma bai dan muke mun shiga ba ma fita. Abdullahi ba ta shiga ya mutu bai fita ba. Kuma gashi yana son fitan ba da mun fita. Saboda mu ma mun zo ne mu karɓa irin na Abdullahi a gaban Annabi Muhammad, ba gaban Shehu Tijjani muka zo mu je ba. Aka ce mun makar Annabi baya nan. Ina kai muka aka ce sun tafi, ina waye wa muka samu jikansa Shehu Ahmad Tijjani, muke wallahi yayi. Mun gode. Ai ya san gidan kakansu zai kai mu. Muka je muka karɓa alƙawari a wurinsa yadda Abdullahi ya karɓa wajen kakansa. Tunda mu ba mu ga Abdullahi ba, jikan mu gani mu karɓa wurinsa. Mu ma muka yi alƙawari dan Allah dan jama'a ba sa yi sun yi laifi. Dan mu muna yi mun yi laifi. Sauran jama'a da ba sa azumin nan da Allah sun yi laifi wa Abdullahi da amma shi wajibinsa ne ya yi ko? Ya tsufa fa yana so ya yi fashin, kun san ya yake da ya tsufa? Sai ya sha ruwa sati guda ya samu ƙarfin jiki. Sati mai zuwa sai ya yi azumi. Haka ya ce idan ya yi rauni. To mu mun sa auradan masu sauƙi ne. Ana gane wannan yan uwa? Abdullahi bai isa ya bari ba don mai an shiga ba a fita. Ashe ba a haɗa ba ana gane to akwai abin da ke damun mutane ba a haɗa wannan ko ba ziyarar wani. Haɗa wannan hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal. Ana ji Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, yan uwa. Umar ya ɗauko attaura rubutacciya ya kawo manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana ji na da kyau? Ya ɗauko attaura a jikin fata ya ce ya Rasulullahi ga wannan ina so ne mu haɗa da abin da Allah ke saukar maka. Ha na ga shi ma wahayi ne, sai ya fara karantawa. Dan Umar ya iya rubutu, rubutun larabci na attaura. Yana karantawa na ashe kamannin manzon Allah na canjawa, launin sa ya ja, alamar sa ya ɓaci. Sai da Musa ya ce kai Umar, daga fuskar ka bi fuskar manzon Allah. Da ya daga fuska ya gani sai ya ga yadda fuska annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya daka matsa ce am tahwiquna fi ayyam al-khattab wallahi inni la ataitukum biya bayda naqiya. Umar dan yanzu har kun fara shakkan abin da zo muku da shi dan Khattab, wallahi na zo muku da wannan sako nono fari sol. Ka dan kullum shi na cewa ba su kan nono da miya ku. Ashe wallahi inni la ataitukum biya bayda naqiya. Na zo muku da wannan sako cewa nono fari sol bai buƙatar sirki. Kaga ba maganar sirka da Allah abin da Umar ya riƙe na a taura ne ko ba a taura ba?
Taura ne.
Sabon Allah ne ko ba sabon Allah ba ne?
Sabon Allah ne.
To dan me ba za a sirka ba? A saboda in an shiga ba fita ba haɗawa. Ashe ba haɗawa ma yana da asali. Tunda duka wahayi ne a haɗa mana, a'a ba haɗawa ne kawai haka sharɗin yake. To wannan ɗariƙar khatmiya ce, magajiyar khatmiya ta risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka yadda ba haɗa a can ba haɗawa a nan. Wala warisi misal zalik. Dole magaji ya ɗauki kayan gado, dole ne. Annabi ya ci gaba da magana bai shiru a nan ba, bayan ya yi Umar faɗa ya ce law wajadtu Isa Musa ma wasi'ahu illa tibai wa law wajadtu Isa ma wasi'ahu illa tibai ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umam. Mu ga muka ce mun gode ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace da Musa na tare wallahi bai da uzuri sai dai ajiye bi. Ba a tauran da kake biyawa ba. Da Isa na shi ma ajiye Linjila zai yabi. Ni ne rabon ku a annabawa, ku ne rabon na annabawa. Ba ku da rabo sai ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun ga muka ce mun gode ko mun gode ba?
Mun gode.
Mun gode da wannan rabo. Sallallahu alaihi wasallam. A ga maganan ba haɗawa ba a ziyarar waliyai sai tijjanawa. Ina muka samu wannan tarihin mun za mu mai da shi a nasi? Raini ne, rashin girmamawa ne, a'a kaza ne, a'a. Abdullahi dan Abbas ya rawaito mana hadisi wanda Imam Tirmidhi ya fitar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san a cikin masallacin yana da ƙofa ta cikin gida. Annabi zai buɗe daga gida kawai shigo masallaci. Akwai kuma ƙofar gida ta waje.
Na'am.
Kana ɗauka ko iyalan annabi ta cikin masallaci suke bi, a'a, yana da ƙofarsa da take shigo masa masallaci, yana da kuma ƙofa ta waje. To alayhi salatu wasallam in zai shigo masallacin ta cikin gida, ana ji yan uwa, in zai shigo ya taso yana shigowa sai ya ji sahabban na hira a masallaci. Sai ya ji a cikin hirar nasu wani na suna santi, ana suna santin annabawa. Wani na cewa kai Allah da iko yake, Allah ya ɗauki mutum ya mai da shi badaɗinsa, in ta kaza Ibrahim khalilan. Sai ya ce wa ajabu min zalika ita kaza Musa kaliman. Wani ya ce wa ajabu min zalika ja'ala Musa ruhan lahi au kama qala. Sai ya ce wa ajabu min zalika istafa Adama. Suka yi ta santin annabawa. Kan abun mamaki Allah ya ɗauki Annabi Ibrahim ba daɗi. Wani ce ga wanda ya fi shi mamaki a ce mutum na hira da Allah kullum bai da abokin magana sai Allah. Da Allah yake magana ko yaushe ga mutum. A Annabi Musa kenan. Wani ce ga wanda Allah ya kira shi ruhinsa, ga wanda annabi sai ya dakata ya ja birki sai da suka gama hirar nan tsaf. Da min da ya shigo za su yi shiru. In suka yi shiru ba za su amariya musu gyara ba. Gare ya tsaya su kammala in ya shigo inda gyara ya musu. Da suka kammala alaihi salatu wasallam ya shigo sai ya ce musu sami'tu qawlakum wa ajabakum min anna Allah qad ittakhadha Ibrahima khalilan wa huwa kazalik.
Gaskiya ne.
Wa takaza Musa kaliman wa huwa kazalik. Wa takaza Isa ruwan Allah wa huwa kazalik. Wa takaza Adama safiyan wa huwa kazalik. Amma ana sallallahu alaihi wasallam fa ana habibullahi wala fakhar.
Habibullah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Adamu faman dunahu tahta liwa'i wa biyadi liwa'ul hamdi yawmal qiyamati wala fakhar. Yayi kyau kansa kirari sallallahu alaihi ana qa'iduhum idza wafadu wa ana khatibuhum idza sakatu wa ana mubashshiruhum idza ya'isu. Yace na ji zancen ku da mamakin ku Allah ya zabi Ibrahim ya mai da shi badadi, wannan gaskiya ne. Ya zabi Musa ya mai da shi abokin magana, haka ne. Ya zabi Isa ruwan lahi, haka ne. Ya zabi wannan Adam Safiyullah, haka ne. Amma ni ko bari ga muku nawa, duk ciki ni Allah ya fi so, duk cikin su gaba ɗaya ba wanda Allah ke so gaba na. Sannan kari akan wannan, Adamu da duk abin da ya haifa ƙarƙashin tutar da suke ranar kiyama, tutar godiya tana hannuna ne. Ni ke musu albishi in sun ɗebe tsammani, ni ke ja musu jagora filin alkiyama. Ana alhashiru wa yusharun nasu ala qadamayya sallallahu alaihi wasallama. Ni ne ya tafa jama'a nan fa ba ziyara za su je kaburbura annabawa na neman tabarruki ba, a'a, santi kawai suka yi na annabawa. Annabi ya dawo da su hanya. Ana ji dan Allah ku kaddara da ya shigo masallacin nan wani ya daure kansa ce ya Rasulullahi, na ji an ce Annabi Ibrahim Khalilullahi, ina neman izini zan je ziyara. Ana ji yan uwa? Ana ji yan uwa cewa Khalilullahi, da wani ya ce musu ya Rasulullahi ni kamar izini zan je ziyarar neman albarka a kabarin Annabi Ibrahim, don Allah ya kake ji zafin ba zai fi haka ba? Wani ko ya Rasulullahi ni na ji ka kwatanta mana kabarin Annabi Musa, ka ce walau kuntu samma la araitukum qabrahu jamba tariqi tatar kasib al-ahmar. Da ina Kudus yanzu sai in gwada muku kabarin Annabi Musa bakin hanya ƙarƙashin wani dan tudun rairayi ja. Ya zo na tun da ka kwatanta mana geographically na je wurin bakin hanya kusa da masallacin Kudus. To ya Rasulullahi abun izini zan je ziyarar neman albarka, dan Allah kake tsammani?
Zafi.
Wani ko ce a ya Rasulullahi shi tunda Annabi Isa bai da kabari zan je mahaifarsa tabarruki, dan Allah zai yi? Ana jin wannan? Sahabbai saboda sun tarbiyyantu da wannan tarbiyya fa, Imam Muslim ya rawaito mana hadisi a Kitabul Iman na Imran bin Hussein. Labari ya bayar ga abin da annabi ya ce, sai wani matashi a nan rumfar ta Lansaru yake cewa ayya, ai mun karanta a littattafan farko ma yadda ka faɗan nan haka annabawan ba su faɗa. Imran ce ba zan ƙara magana da kai ba, tashi ka bani waje. In ce annabi ya faɗa ka ce wani annabi ya faɗa a baya. Jama'a ka ji ba, ba haɗa ɗariƙa ko ziyara ba, tabbatar da magana Imranu yake yi ba. Sai da almajiri ce sabran ya aban Nujayd, Abu Nujaydin da Allah ka yi haƙuri, yaro ne, yaro ne, bai girma ba, bai san na dubban adabu na abun ba, a masa afuwa. Sannan Abu Nujayd ya yi haƙuri. Yanzu ma ce wani na rera diwani sai wani ya kawo mana waƙan kuma na wani wali ne shi ma wanda ya tabbatar da na diwani. Misali fa nake maka, tun ai shi ma tabbatar da magana annabi bai ya ce ya zo a tafi farko, amma Imran ne fara faɗa. Me yasa sun tarbiyyantu da wannan tarbiyya cewa wannan madara ce ba a sarkata?
Bai da a naƙiyya ko da shaidun farko ba a surka, kuma shaidun farko gaskiya ne. Yan uwana, wannan ya nuna mana ashe kenan sharuɗan suna nan duk sun cika. Sannan ka ga maganar kirkira ba shi maganar talaki bayan annabi ya bar duniya. Wannan cewa ba a karɓa bayan annabi ko ba a ganin annabi bayan su raina annabi ne da mai da shi ƙasar sauran annabawa. Saboda hadisan Isra'i da Miraji sun yi ittifaki annabi sallallahu alaihi wasallam an tashi annaba duka ya gansu kuru-kuru bayan sun rasu. Akwai annabi da lokacin kusan shekararsa 5,000 a kabari, amma ya tashi annabi sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Adam. To in kace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an gan shi bayan shekara 196 a Abu Sambu, abu ya zama a kiyama, sai ya zama dan Allah ka rena annabi Muhammad ko baka rena shi ba? Raini ne. Tun daga Qur'ani na gaya wanda annabi ya ga annaba ma har aka ya tambaye su was'al man arsalna min qablika min rusulina. Da Allah in ba ga ba a tambaye su ya Rasulullahi was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alatan yu'badun. Tambaye su ga kaga su ya Rasulullahi, yau ƙarya ta ƙare. Ga annabi Ibrahim, ga annabi Musa, ga annabi Isa, tambaye su shin mun taba turo abota wani na inji Allah?
Mm.
Ashe ɗabi'an annabawa ne in sun rasu akan gansu kuma a karɓa wurinsu. Sai maganan wannan kenan da yake lokacin ba yawa gashi duka a taƙaice har na ci rabi ma ana ci awa ɗaya. Yan uwa, wannan bayan wannan cewa maganan talaki, wallahi sahabbai saboda sun yarda da talaki nan ba annabi ya taso ya ba da ba, ko wanda ya mutu a baya, wanda ya mutu a baya. Imam Muslim ya rawaito mana har yanzu a Kitabul Imani a babin mutumin da ya kashe kansa akwai yiwuwar ya samu gafara. Ya kawo hadisin sahabbai guda biyu wanda suka yi hijira. Da suka yi hijira suka zo Madina, akwai zazzaɓi da ake yi a Madina lokacin an yi hijira mai tsanani. Annabi kaɗai ne bai wannan zazzaɓi ba sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Suka yi zazzaɓin nan sosai, ɗayan ya kasa haƙuri ya ɗauki wuƙa ya goga ya yanka jijiyoyin hannunsa guda biyu, jini ya ta zuba har ya rasu saboda zafin zazzaɓi, ya kasa haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya rasu ɗan uwansa sai mafarkinsa ya gan shi fes cikin ni'ima, sai dai ya gano a ɗaure da bandeji, an ɗaɗɗaure hannayen.
Mm.
Ya ce ya aka yi? Ya ce wallahi Allah ya mun gafara, gafara Allah li bi hijrati ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mun da na hijira zuwa ga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce hannayenka ba? Ya ce a wannan an ce mun kai ka ɓata wa kanka, ba za mu gyara maka abin da ka ɓata wa kanka.
Mm. Allahu akbar.
Wannan mai bacci da ya farka sai ya je ya gaya wa manzon Allah. Jama'a da Allah ku bi karatun nan. Ana ji? Ya gaya, ya je ce ya Rasulullahi, wani dan uwana ɗin nan da ya kashe kansa, na gan shi a bacci shi kyakkyawan yanayi, amma hannunsa da ya yanka jini ya zuban hannu a daure. Na tambaye shi ya ce a'a, an ce an gafarta masa, amma hannun tun da shi ya bata kansa ba za a gyara masa ba. Wai nan fa tun da annabi a duniya in wani abu ya ɓaci a can a dawo nan a ga annabi, annabi ya gyara daga nan duniya. Haka annabi ya ɗaga hannayensa masu girma guda biyu, Allahumma wal yadayhi faghfir.
Mm. Allahu akbar.
Allah haɗa da hannaye biyu ma ka gafarta musu gaba ɗaya. Shikenan an gyara. Hannayen kaɗai fa. Ya ce Allah haɗa da hannaye biyun ma. Da ya bacci a dare na biyu sai ga hannayen tsaf sun warke, saboda an turo sako an kuma aika an ce to ba komai a kwance hannayen. Wannan shine annabin mu ba. Dan Allah jama'a, yadda sahabbai ke da haƙƙi akan cewa annabi annabi su ne, mu ma namu ne ko ba namu ba ne? Wani ya isa mana iyaka ce ba za mu karɓa wurinsa ba? Ƴan uwa, an mana adalci? Ai ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai dukkan mumini ya ji annabi nasa ne a cikin zuciyarsa.
Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To ƴan uwa, annabi sallallahu alaihi wasallama wannan kenan. Bayan nan sai miwar wannan na faɗa na gaba na cewa a na maganar talaki shine wannan. Na biyu, a na uku wanda yake bi masa shine miwar da ke magana kan ana ji akwai abubuwa da suke ba da ishkali sosai a littattafan Jawahirul Ma'ani, a littattafan ɗariƙar Tijjaniya wanda ake ɗauka ana ƙalubalanta ko a cikin wani ma wani ja'iri wai ɗaukar Asirul Akbar ya na Shehu Ibrahim Kaula. Kun san littafin nan ƴan uwa duk sun sani cewa ya ma haramta a ɗabbaƙa shi. Haramun ne ko da biro sai rubuta, saboda misali littafi ne wanda sai wanda suka kai wai yana karanta a media saboda wai saboda wai ya gaya mutane ga yadda muke. To bari mu karanta mu sai mu ƙara nan abin da yake Sirrul Akbar da waɗannan da suke cikin nususu da suka inganta don Allah ya gani an yi kama ko ba a yi ba.
Ana jina da kyau? Waɗannan nassoshi zan karanta, ba ɗaya cikin Sirrul Akbar, ba ɗaya cikin Jawahirul Ma'ani abin nan karanta. Wani suka inganta ne a nassoshi ingantattu, kowa na iya koma ya duba da references. Ana ji yan uwa?
Na'am.
Da farko mu fara da Alƙur'ani don ba wanda ya kashi daraja. Dan Allah ka kaddara a Jawahirul Ma'ani ne muka rubuta innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, ba Allah ya faɗa ba, a ce mu muka rubuta yadullahi fauka aidi, muka nuna hannun annabi muka ce yadullahi fauka aidi sahaba. Dan Allah yau akwai mukaddami ɗaya da zai rayu a duniya ba a yanka shi ba? Amma da yake Allah ya faɗa baka ji shiru, mu kuma ka ji shiru, ba wanda ya ce wani ba wanda ya ko atishawa. Ana cikin munkiri ma rasa, ana ɗan ina da munkiri. Ya Rasulullahi, a gindin bishiya ka zauna a Hudaybiya, eh, bishiyar ba tana nan ba. Ana ji yan uwa, ka karɓi bai'a na mutum 400,000 da ɗari, 400,000 zuwa 500,000. Hadisin Jabir ɗan Abdullahi cikin Muslim ya ce muna tsakanin 400,000 zuwa 500,000. Ka karɓi bai'a su duka, eh, to ya Rasulullahi ba da kai suka yi ba, a bi karatun nan bai ce idan zai ba ka annama yubayi'una ba, kafu tashbih ba, a'a babu, ba ka annama ba, inna ma iyaka. Malaman balaga sun sani sun tabbatar mana in aka ce inna mashuja'u Ali, to kowa ma fa ba jarumi ba ne sai Ali, haka ne? Ba haka ne hukunci inna ma ba? Tufidu ma za tufidu al-hasab, haka ne? Takaitawa cewa ba a mai mu ba da kowa ba, da Allah aka yi, ba da annabin aka yi ba. Jama'a ko nan karatun ya tsaya fa ya girma. A tsaya kawai na mai bayan Allah a shiru sai a wuce fa man na gaza na ma yanzu ala nafsi a wuce. To ba za a wucen ba sai a ce yadullahi. Dan Allah ku ji girman maganar nan. Sahabbai hannun annabi suka gani sun kama, amma sai ce yadullahi fauqa aydihim. Da muka wai ga mun kire su mana in kan ga wannan mutashabihi ne, wai to mu ma namu mutashabihi ne. Bai zama ne hankali ba. Wallahi da ba a jawabin mu an yi da littafin mu ne muka rubuta wannan, da tuntuni an gama kabbara an je gaba alƙalai da an yi tribunal ta manyan malamai, ulama amsari, fuqaha amsari, sun yi ittifaqi cewa jinin mu ya halatta. Shine la ajma alul haqqi ala qatl fadl an gairi yadda shehu mu yake faɗi. Yan uwa, amma yanzu gani shiru ba wanda sai dai yadda sahabbai suka ce amin ruwa kama ja, to kowa ma yimin ruwa kama ja, kowa wucewa yake. Yan uwa, ɗaya kenan. Na biyu a Qur'ani kenan wannan. Sannan a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, hadisin Imam Bukhari, hadisin Imam Bukhari da ya rawaita a wajen Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Hadisi na kursi, Allah yana cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum, wa in taqarraba wa ma taqarraba abdi ilayhi bi shay, wa in taqarraba ilayhi, man taqarraba ilayhi shibran, ana ji yan uwa, nan ne mahallu shahidi, man taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa man taqarraba ilayhi zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa man atani yamshi ataituhu harwalatan, wa la yazalu amshi yabdi yataqarrabu ilayhi bin nafil hatta yuhibba, fa idza ahbabtuhu kuntu sama, mu je ma kuntu sama ba kuntu hudun ba, kuntu sama allazi yasma'u bi wa basaru allazi yubsiru bi wa yadu allati yabtashu biha wa rijlu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la utiyanna wa in sa'alani la u'izanna wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an akhdhi nafsi abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu sa'atahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, wannan hadisi Allah ke magana. Duk bawan da ya zo, duk bawan da ya ambace ni shi kadai, inji Allah ya mun zikiri, ni ma zan ambace shi ni kadai. In ba ya ambace cikin taro, ni ma zan ambace cikin taron mala'iku da ya fi taron mutane. Duk bawan da ya zo kusa da ni gwargwadon ɗani guda, shibran yana nufin haka, ɗani. Ni ko ta karatu ne zan zo kusa da shi gwargwadon zira'i ɗaya, kamu ɗaya. Wa wanda karɓa ilai zira'i, in ba ya zo da ni gwargwadon zira'i guda, ta karatu ilai ba'an, zan zo da masa gwargwadon tsawon mutum gaba guda. Wa man atani yamshi, bawan da ya zo mini yana tafe, ataitu har walatan, zan zo masa a guje. Dan Allah ka rubuta wannan a wani littafi na sufaye ka gani. Aka ce ataitu har walatan, ka ga yadda za a yi, za a fatoyi za su fara fitowa. Amma da ke hadisin ya inganta a Bukhari, kaji shi za ga mutashabihatu ne, to mutashabihatu ana ji ataitu har walatan wala yazalu abdi, bawana ba zai gushe ba, Yana kusa da nafilfili, don sai an yi farilla ake nafila. Shi yasa ɗariƙar Tijjaniya sai an ce kana kula da sallan jami'i. Kuma ta karo bi shi a haɓɓe ne maftaratu alai ba na ba zai sani da abin da so kamar farilla ba. Da ya ƙare farilla sai nafila. Ba zai gushe ba yana nafila hatta ababtu hatta uhibba, har sai na so shi. Fa idza ababtu, in na so shi ba. Jama'a, dan Allah masu shiga tarbiyya na azkaru tarbiyyati na Maulana Shekul Islam, da Allah soyayyar Allah yake samu shiga ko soyayyar waye? Neman soyayyar muke yi ne. To da muka shiga ga amsa, annabi ya ce Allah ya ce in muka fara wannan wuridi muna matsowa kusa da Allah, muna matsowa, muna da Allah hailal ake ba mu a wurin la ilaha illallah alone akiru zaru fati, ko ba haka ba ne? Muna zikiri muna matsowa kusa da Allah, ya ce har Allah ya so mu. In ya so mu dan Allah me sakamako? Mun yi usuli. Kun san me sakamako? Me za ku kuntu haka kai usuli kenan. Kuntu sama wanda zai sama bi, sai in gaje ganin sa ya zama ni ne jin sa, ni ne ganin sa, ni ne tabawansa, ni ne tafiyansa, ni ne komai. Da ka tambaye shi menene komai, ce ba shi bai ganin komai, ba jin komai sai Allah. Saboda ya iso inda Allah ce kuntu sama wanda zai sama wa basar wanda zai sirri wa ila ce shi biya. Ba wai komai ya zama Allah ba ne, a Allah ya makantar da shi, ya kurmantar da shi, ya bai jin komai sai sunan Allah.
Mm.
Dan Allah wannan hadisi ya tabbata, mun gashi kuru-kuru ko ba mu gani ba? Ba shine usuli ba? To me iskali a ciki dan wani majzubi ya rikice ka taba shi ya ce shi bai jin komai, bai tuna komai sai Allah, bayan gashi a hadisi annabi ya ce dama an zo wurin haka ake zama. Kuntu sama wala zai sama bi wa basar zai sama wa yadu lati wa rijlu lati wala in sa'alani, in ya kai wannan matsayin duk abin da ya roƙa wallahi zan bashi. Kaga za a bashi ismul azam kenan.
Mm.
Da ya kai wannan matsayin duk abin da ya roƙe ni za a bashi. Wala in sa'alani la udiyana, duk abin da aka roƙe ni zan bashi. Wala in sa'alani, in ya nemi tsari da komai zan tsare shi da shi. Kaga ismul azam kenan.
Mm.
Wala zalu yana cewa menene? Wa ma taraddatu an shay'in, ban taba kai kawo in ji Allah zan yi wani abu ba. Komai na zo gaba gadi nake. Sai zan ɗauke ran bawa na mumini irin wannan yana tsoron mutuwa, ni ko ban son saba masa. Sai in ji kamar na daga, sai na dan jajja hankalin sannan a ɗauransa.
Allahu akbar.
Saboda ina son sa, saboda ya samu soyayyar Allah.
Mm.
Yan uwa, a wannan ne fa hadisai da dama sun zo da irin wannan iskali. Akwai hadisi da Imam Muslim ya rawaito, Kitabul Birri wa Sila wal Adab. Muslim ya rawaito mana hadisi kusi ne shi ma. Allah yana cewa yabna, zai faɗa ranar kiyama, zai tashi marowaci ya ce masa yabna adama istat'amtuka falam tudimni. Yace wa kaifa utimuka anta rabbul alamin? Yace amma abdi fulani istat'amaka falam tudimu law at'amta la wajadtani indahu. Yabna adama, ya ce yabna adama a maridtu falam ta'udni wa kaifa a'uduka anta rabbul alamin? Yace marida abdi fulani falam walau utta wala wajadtani indahu. Yabna adam istasqaituka falam tasqini wa kaifa asqika anta rabbul alamin? Yace abdi fulani istasqaka walau asqaita wala wajadtani indahu. Ya dan adam, Allah ya dube shi ce na nemi ka ban abinci a duniya ka hana ni, ka ban abinci ka hana ni. Ce haba Ubangiji, kana Ubangiji talakawa zai ciyar da kai. Sai ce bawa na wani ya nemi ka bashi abinci kana shi, da ka bashi da ka same ni a wurin shi. Na nemi ka bar ruwa ka hana ni, ya Allah ba zan yin baka ruwa. Ce bawa na wani ya nemi ka bashi ruwa, da ka bashi da ka same ni a wurin. A bawa na wani haka dai na yi rashin lafiya baka gaishe ni je ka gaishe ni ba, ya Ubangiji ya ce bawa na wani ya rashin lafiya da ka je da ka same ni a wurin. Wannan hadisi a Imam Muslim ya rawaito shi ingantacce, Kitabul Birri was Sila wal Adab. Ba yadda aka iya da shi. Da haka irin wannan yare na tasawuf akwai shi a nusus ingantattu. Don Allah a daina rikita al'umma da gangan. In za a fitar kuma a fitar da haddanin Qur'ani da hadisi a zubar mana in an isa.
Shi na san kwamfuta.
Ha'a, a ridda yanzu nan. To wannan yare na sufaye ashe Allah ya yi magana da shi Alƙur'ani, ya yi magana da shi a hadisai da dama, annabi ya yi magana da shi. Dan me yanzu zama iskali? Ai to in dai ɗariƙa magajiyar shari'a ce, huwa allazi anzala alaykal kitab, haka ne?
Mm.
Minu ayatun mukamatun hunna Ummul kitab wa ukaru mutashabiha. Shi ma ɗariƙan dole ya zama haka. Akwai mukamatu, akwai hunna Ummul kitab, akwai kuma mutashabihat. To duka wannan ga hadisi na Imam Tirmidhi har yanzu. Law adla ahadukum hablahu min as-sama'i as-sabi'a la ahbata ala Allah. Me zaka ce ana? Igiya ce duk wanda ya zuro ta daga sama kan ta taba ƙasa ta bakwai sai ta riski Allah tukunna. Ba haka suka mummurda hadisin, aka je gwargwada shi, aka haƙura da shi yadda yake. Shi da annabi ya faɗa.
Kuma sai haƙuri. Tunda ba wani wali ba ne wanda za a ce a kafirta shi. Ta duk waɗannan ga sunan ma'ana yaren nan na tasawuf akwai shi a shari'a. Yare ne wanda shari'a ta yi amfani da shi, in baka gane ba ya fi ƙarfin ka baro masu shi. Ka sha jin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun je ƙara kotu don me wai alƙali ya fassara musu wata sadara a constitution. Kana jin dukkan su ba sa jin turanci?
Suna ji.
Sai sun zama gwamnoni ko shugabannin ƙasa ba sa jin turanci? Amma wai alƙali ne zai fassara wani turanci alƙali? A'a, technical terms ne. Terminology ne na lauyoyi wanda alƙalin ƙasa shine babban mai ba da fatawa, shine juris na ƙololi. In ya ba da fatawa a Supreme Court shikenan shugaban ƙasa ma dole ya karɓa, gwamnoni dole su karɓa. Da haka wannan yaren sananne ne yan uwa. Saura da me idan ka ji ana yi wa Maulanmu Shehu Ibrahim Kaula, saboda ita dama Ahmadiyyar annabta ta Annabi Muhammadu kenan magajiyar ta ita ce Ahmadiyyar wilaya ta Shehu Ahmad Tijjani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ba mamaki ɗariƙa ta zama khatmiya kamar da risalar kakansa zama khatmiya. Ahmadu magajin Ahmadu. Sannan Ibrahimiyyar annabta Annabi Ibrahim kenan, dole magajiyar ta Ibrahimiyyar wilaya Shehu Ibrahim Kaula. Za ka ga yawanci masu sukan Shehu Ibrahim sukan ce ana jefa mutane cikin shirka ko wani abu ko wani abu. Wallahi ba annabin da aka tuhuma da shirka kamar Annabi Ibrahim. Jama'a ku biya Qur'ani tun daga Bakara nasu, wani annabi kaje na cewa wa ma ana minal mushrikina in ba Annabi Ibrahim ba? Waye aka ji cewa wa ma kana minal mushrikina? Waye aka ce walam yakun minal mushrikina? Me ne na maimaitawa? Ba wuce ba ta ba wa za ta wai la dukana biduni narin ba, babu nar kuma ba dukan, amma wahami ne dole a kawar. Kullum Annabi Ibrahim an ce wa ma kana, an ce wa lam yaku, shi ya ce wa ma ana. A'a.
Allahu akbar.
Yawwa, da Allah an taba haka da Annabi Nuhu? An taba da Annabi Nuhu ya ce wa ma kana minal mushrikin wa ma ana wa lam yaku minal mushrikin? An taba da Annabi Hudu ko Salihu ko wani annabi? Babu. Sai Annabi Ibrahim. Me yasa? Saboda yayi maganganu da duk mahajubi ba zai gane ba. Da mahajubi ake yi. Kada zai dangana annabi Allah shirka ya dace falamma ra'a kaukaban qala hadha rabbi, ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
Falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
Falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Allahu akbar.
To dan kar majubi ya dangana annabi shirka sai ce inni wajjahtu wajhiya wa ma ana, kuma ya ce walam yaku, da dai bai taba zama ba, wa ma kana a baya. Dan kar ka da yana yi ne ya tuba, a wa ma kana minal mushrikin, da dai bai taba yin shirka ba. Da haka magajinsa Ibrahimin wilaya, shi yasa inna Ibrahima kana ummatan.
Mm.
Yadda wancan kaga kowa na warwasonsa, shi na annabtan kowa ya ce shi ma nashi ne, nashi ne, nashi ne. Haka shi ma wannan kaga ana warwasonsa. Shi kuma Ahmadiyyar wilaya magajin Ahmadiyyar annabta ne, haka yake ɓoye yadda na farko ma yake ɓoye, ba kowa ya gane shi ba sai wanda ya fi kowa rabo.
Mm.
To wannan zai nuna mana ashe abubuwa a fili suke. Ban san ko ina ta gaggawa lokaci na kada fice da saura, ina da minti 13, alhamdulillah. Ya a cikin da zan rage mai dalili na ɗauka awa ɗan duka. To na ji daɗi har na iso wannan wuri a cikin wannan lokaci saboda ban ɗauka abin zai ɗauka haka ba. A wannan ya tabbatar mana ashe kenan da mazajen da suke jan mu a ɗariƙan nan da ayyukan ɗariƙan da duka sulukin ashe duka yana da asali a kitabu wasu sunna. Ba abin da ya fita a ciki, ba abin da ya fita a ciki. Da haka hatta mushrikan cewa suke Annabi Ibrahim nasu, yanzu in ka ji arnar Larabawa sun ce su addini Annabi Ibrahim suke, da Allah da su da Allah wa fi gaskiya? Allah ya fi su gaskiya. Kula antum alamu amillah, haka ne? To arnan Larabawa su ne yan hakikan yau. Yan hakika suna bauta wa gunki na son zuciya, suka ce Annabi Shehu Ibrahim ne limamin su. Sai mu ce sannu kuma ga da arnan Qurayshawa. Su ma sun kafa Hubal, sun kafa Uzza da Lata, suka ce waɗannan gumaka gado ne daga wajen wa? Daga Annabi Ibrahim. Muka ce ƙwarai, magaji ya gaji magaji. Tabbas dole arna su ce Shehu Ibrahim limamin su ne, dan an taɓa arna a baya sun ce Annabi Ibrahim limamin su. Wancan gunki gashi kana ganin sa kurkuru, sunan sa Hubal, ubudu Hubal ma suke masa addu'a.
A Badar an yaka, a Uhudu an yaka, ko ba haka ba? Abu Sufyan ya ce ulu Hubal, ulu Hubal, Hubal ka ɗaukaka. Annabi ya ce ba za ku ba shi amsa ba. Suka ce me za mu ce? Ce ku gaya masa, ku gaya masa Allahu a'la wa ajal. Ba shi na yana mutan gunkin ya ɗaukaka ba ulu, to Allahu a'la wa ajal. Ku ce masa Allahu maulana wala maula lakum. Da yake uzzalana wala uzzalakum, ya ce ku ce masa Allahu maulana wala maula lakum. Yace ulu Hubal, ya ce ku ce masa Allahu a'la wa ajal. Yan uwa, da haka yau in kaga arna masu bauta wa gunkin son zuciya ba sa sallah, su ce su gane hakika ba, suna shan giya, suna lalata da matan mutane, wai su almajiran Shehu Ibrahim Kaula ne. An taɓa waɗansu arnan sun ce su ma almajiran Annabi Ibrahim. Da Allah gado bai tafi daidai ba, bai je daidai ba. Har aka kashe kafirin Maka wai jihadin kare addinin Annabi Ibrahim suke. Sun je Badar nan da niyyar su yi shahadan kare addinin Annabi Ibrahim na tsafi. An hakika so ce addinin Shehu Ibrahim suke, da Allah an yi kama ko ba yi ba? Ai mu abin ya mana daidai, da ba su bayarwa da gado bai tabbata ba. Da haka mu gara ma da aka yi su. Iyaka gunkin yau son zuciya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma ubida ta qubbatu samai wasanun a'zamu min hawan muttabai. Ba ta bauta wa gunki a ƙarƙashin sammai bakwai mai girma kamar son zuciya ba. Shi ɗan hakika gunki yake bauta ba Allah ba, sunan gunkinsa son zuciya. Man ittakaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'i wa qalbi wa ja'ala lahu wa min yadi ibadillah. In kace da ya karɓi dariƙa, eh, da ya karɓi dariƙa, da yayi kaza, yayi usul, ya wuce. Ai su ma mutanen Makkan da addinin Annabi Ibrahim suke gani Ismail, haka ne. Daga baya Amr ibn Lahyin shine farkon da ya shigo da gunki a haramain, haka ne, a haramin Makka. Shi ya je ya ga gunki a wani ana bauta, ya sayo ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'aytuhu fi jahannama yajurru qusbahu, ay ra'aytuhu yajurru qusbahu fi an-nar, aw kama qala ma zauna. Na gan shi yana jan kayan cikin sa cikin jahannama. Shi wanda ya fara kawo gunki garin Makka. Da haka ba mamaki wani dan hakika shi ma shigo mutane da wani katon gunki. Ba muna cikin alhanifiyar samha a matsayin mu yan dariƙa na ahali, yan faida. Ya shigo mana da gunki, sunan gunki son zuciya, ya samu masu bi suna bautawa. Ai mutanen Musa ma sun bauta dan maraki bayan da sun san Allah. An yaka ko ba yi ba? Da suka bauta dan maraki, me ya sakamako? Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, qul bisa ma ya'murukum bi imanukum in kuntum mu'minina. To mu ma amsam da yan hakika, bisa ma ya'murukum bi imanukum, in sharadi in kuntum mu'minin, in ma kun taɓa zama mu'minan kenan. To zan tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da.